Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani. Kashi na 22. Kina wannan yanayin, me momi za ta yi miki? Anti ta ce, "A'a Ahmad, je ka ɗauko ta." Ya fito da sauri ya je ya ɗauko yarinyar, ta riƙe hannunta, sai ta sa kuka. Da na suma hankalinsu ya tashi. "Momi, na yafe miki, ina fatan Allah ya albarkanci rayuwarki." Anti ta ce, "Haba Hafsa, bai dace ki dinga irin wannan maganar ba. Sai ki karye mana da zuciya ai." Ita kanta yarinyar da ba ta da wayo, ganin uwar na kuka, tuni ita ma ta sa kuka. Hankalin Ahmad ya yi mugun tashi. Hakan yasa anti ta ce, "Dawo gurin ta, ni bari na tuƙa motar." A sanye ya dawo baya, ta shiga gaba ta tada motar da sauri. Hannunta ɗaya yana riƙe da na momi, ɗayan kuma yana riƙe da namijinta. Salati kawai take yi inda jini yake ƙara malala a motar. Idanuwan Ahmad suka yi jawur. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan yana cikin tashin hankali. "Daɗin momi," ya ji ta faɗa, ya zuba mata ido. "Ka yafe min, mutuwa zan yi." "Kada ki ce haka Hafsa, ba za ki mutu ba." "Ni dai ka yafe min." "Ba ki taɓe min laifi ba Hafsa. Idan ma kin yi, na yafe miki." Ta riƙe hannunsa da ƙarfi tana salati. Anti na jinsa amma bata yi magana ba. Gudu kawai take yi don su ƙarasa asibiti akan lokaci. Suna shiga asibitin ta damƙe hannunsa da ƙarfi ta yi salati. Ya riƙe ta yana faɗin, "Me haka?" Kan ya ƙarasa ya ji ta saki hannunsa, sai kuma ya ji ta yi shiru, shi ma salatin ya saki. "Anti, zo ki gani." Tana fakin ta fito da sauri ta buɗe ƙofar bayan. Kallo ɗaya ta yi mata ta sa salati. Ahmad ya ce, "Anti, kada ki ce min Hafsa ta rasu." Wata nurse ta hango ta taho. "Habiba, da komi wheelchair." Ta taho da sauri suka kama ta suka ɗora ta a kai. Ahmad ne ya zare hannunta daga na momi. Aka shiga da ita cikin asibitin. A sanye ya bi su, da shi kam ya fidda rai da Hafsa. Yana tsaye shi da momi ya samu ta daina kuka. Sai ga anti ta fito tana ta kuka. "Shikenan na rasa Hafsa," ya faɗa a ransa. "Ahmad, sai dai mu yi haƙuri, Hafsa ta riga mu gidan gaskiya." Da sauri ya yi baya jingina da jikin bango, sannan ya sunkuya ya dafe kansa. Ta matso dab da shi, "Ka yi haƙuri Ahmad, duk mai rai mamaci ne. Iyayenmu sun tafi, kuma kowa ma zai tafi. Tsakaninka da Hafsa addu'a ce kawai." Rayuwa kenan. Haka ya nufo gida da gawar Hafsa. Dama tun asibiti anti ta sanar da iyayenta, sannan ta sanar da Hajiya Amina. Ko da suka ƙarasa gidan ma a nan suka same ta. Ahmad ne ya wa matarsa wanka aka haɗa ta. Ana zaman jiran iyayenta don sun kusa isowa. Sanda suka iso gida ya cika da koke-koke. Iyaye da ‘yan uwanta sun mata addu'a, aka tafi kai ta gidanta na gaskiya. Ana fita da ita Maryam matan Musti ta shigo tana kuka sosai, dan jinin su ya haɗu da ita. Bayan an dawo daga kai ta, Ahmad ya shiga tsohon ɗakin sa ya kulle kansa, shi kaɗai ya san abin da yake ji a zuciyarsa. Sai dab da magariba Baba Ƙarami ya ɗebi matansa suka dawo gida. A falo Hajiya Amina ta tarar da Aisha ta dube ta. "Hajiya, ina kuka je ne? Na ga gidan ba kowa." Ta zauna idanunta a kanta, yanda ta ga idanta yayi ja ta san ba lafiya ba. Ta matso kusa da ita. "Na san wani abu ne ya faru, don Allah me akai?" "Matar Ahmad ce ta rasu." A take ta saki salati sai ga hawaye. Ta dube ta cikin mamaki, dan bata zaci ma za ta nuna damuwarta ba. Can kuma ta jiyo shekar kukanta. "Sai kin ga yadda ‘yan uwanta suke ta kuka ma. Ga ‘yarta wadda da ƙyar in ta yi shekara 2, ba ki ga yadda take ta kuka ba, abin tausayi." Tuni ta sa kuka. "Hajiya, kin san me yasa ni kuka?" Ta ce, "A'a." "Yanda na tsane ta." Idanunta a kanta, "Me ta yi miki?" "Oho, ni ma ban sani ba. Dan ba zan ce ga wani abu ɗaya da ya taɓa haɗa mu ba. Ranar da ta zo gidan nan ta gaida ni ne mata tsaki na shige ɗaki. Har sai da Ahmad ya bi ni ɗaki muka yi faɗa, wai dan me zan yi wa matarsa tsaki? Ashe ma ba za ta daɗe a duniya ba. Hajiya, da na sani ban yi mata abin da na yi mata ba." "Ai Aisha, da na sani yanzu kika fara yi daga ke har babanki. Tunda dai ku haka Allah ya ku masu son zuciya. Komai aka gaya muku ba kwa ji, ku naku shine daidai. Ta yaya baƙuwa za ta zo gidanku har ta gaida ke ki mata tsaki?" Ta kuma sa kuka. "Wallahi Hajiya, ban zata za ta mutu yanzu ba." Ta yi murmushin yaƙi. "Ai dama babu wanda ya san sanda zai mutu ko sanda wani zai mutu. Kawai dai ana so ka zauna da kowa lafiya ne. Ko ba komai idan ka mutu za a samu masu yi maka addu'a. Wannan sai ya zame miki izina ki zauna da kowa lafiya." Ta miƙe ta shige ɗaki. Ita ma miƙewa ta a sanye ta koma ɗakinta. Ta kwanta a kan gado, har lokacin idanunta na zubar da ƙwalla. Kamannin Hafsan take gani a idanunta. Yarinya ce don ta girme ta. Duk da bata zauna da ita ba, amma ta yi mata kama da Salihai. Kuma a nutse take. Shin me yasa ma na tsane ta? Me ta yi min? Haka ta kwana ranta babu daɗi. Da safe ta shirya da wuri, sanda ta fito falo ta tarar da Hajiya. "Ina zaki?" "Gidan mutuwar zan je." "Ba za ki ba. Sanda ya aure baki je ba. Sanda matar ta haihu ba yanda ban yi da ke ba. Kika ce ba za ki ba. Sai yanzu za ki je? Wato baki je taya su farin ciki ba sai da abin damuwa ya same su ko?
Shine zaki je ki musu murna ko? To ba za ki ba. Tana tsaye jikinta yayi sanyi. Alhaji Aliyu ya shigo. Fito mu tafi mana. Ya ga Aisha a tsaye. Uwata, ke ma za ki ne? Ta daga kanta tana kallon uwar. Ba za ta ba. Ya dube ta tare da daure fuska. Dan me zaki ce ba za ta je ba? Ahmad fa dan uwanta ne. Dole ta je ta yi masa gaisuwa. Ka tambaye ta, ta taba zuwa gidansa? An yi auren bata je ba. Matar ta haihu bata je ba. Sai yanzu da ta mutu za ta je? A matsayinsa na dan uwanta ma haka kawai ya dace ta je don su yi zumunci. Amma wallahi Amina kina da ƙananan maganganu. Tunda yanzu ta ce za ta je, dan me zaki ce ba za ta je ba? Ke, fito mu je. Ya faɗi yana juyawa da sauri. Ke zo nan. A hankali ta dawo. Haka zaki bi mu? Ta kalli kanta sannan ta kalli uwar. Ita bata ga aibin shigarta ba. Duk da cewa mayafi ta saka, kuma duk cikin mayafanta babu wanda ya kai mutuncinsa. Gidan mutuwa za mu je fa. Shine zaki je musu da wannan tsinannen mayafin? Ta yi shiru. To ki buɗe wardrobe ɗina ki ɗauko hijabi muddin kina son ki bi mu. Hijab Hajiya, duk wannan zafin? Ba zan iya sa hijab ba. Amma bari na ɗauko mayafin ki tunda sun fi nawa girma da kauri. In dai ba za ki da hijab ba to ki bari sai mun dawo sai ki je daga baya. Alhaji da ke jin sai ya ce, haba Hajiya Amina, ni ban ga laifin wannan mayafin nata ba. Da kike ta maganar gidan mutuwa ba kya ganin yarinya ce ita? Aisha ce yarinyar? Wadda ke da shekara 20 har da biyu ita ce yarinya? Sawo'inta a ƙauye suna da 'ya'ya uku ko huɗu. To tun da kin dage ta ɗauki mayafin naki mu je. Sajiya Rabi suna mota tun ɗazuki ake jira. A tare suka fito waje, Anta Hasiya tana gidan gaban mota da yake girkinta ne. Suna zuwa ya buɗe ya shiga. Hasiya koma baya, uwa ta shigo nan. Magana ta mata ciwo, ta ɗan yi shiru. Kaman ba za ta fito ba, sai dai ta danne zuciyarta ta fito, ta dawo bayan. Hajiya Amina ta ce, amma tunda ta riga ta shiga da ka ƙyale ta. Ya dube ta, ke kuma ina ruwanki? Hajiya Rabi dai bata yi magana ba, ita kanta bata ji daɗin abin ba, sai dai bata ce ƙala ba. Haka ta zauna a kusa da shi, ya ja mota suka fito. Anta Hasiya ta kula sosai. Wannan ai kaskanci ne. Ta ya za ta zauna a ce ta fito yarinya ta shiga ta zauna? Shi yasa ta tsane ta. A duniya ba wanda ta tsana irin Aisha. Dan dai Hajiya Rabi na yawan yi mata faɗa ne, da tuni ta yi maganinta. Da sai ta yi mata abin da uban zai tsane ta, dan da kanshi zai kore ta daga gidan. Wannan abin da ake musu akan ta yana damun su. Gidan cike yake da jama'a maza da mata, dan daga Kano ma wasu sun zo. Sun haɗu a falon Anti Fati. Tana zaune ana ta zuwa ana mata gaisuwa. Momi ce a kusa da ita. Tunda suka shigo take kallonta. Wannan ita ce ‘yar tasu, ta faɗi a ranta. Da hannu ta ya fito ta sai ta taho inda take. Ta ɗora ta akan ƙafarta. Dama Aisha tana da son yara. Jakarta ta buɗe ta ɗauko alawa da biskit ta miƙa mata. Ta karɓa da hannu biyu ta ce na gode. Umma kin ga an bani, ta dubi inda Aishan take, fuska ba yabo ba fallasa. Ta ce kin gode. Dan sanda ta gaishe ta ma da ƙyar ta amsa. Wannan ƙiyayyar tsakanin Anti Fati da Aisha ta tsananta. Gashi dai suna mutunci da mahaifiyarta, amma fa san ba ta son ‘yarta. Tunda ta zo bata ga Ahmad ba, inda za ta gan shi take dubawa. Ta ja hannun Momi suka fito harabar gidan, amma bata gan shi ba. Ta ƙarasa gurin mai gadi. Dan Allah Ahmad fa, yana tsohon ɗakinsa. Da yake ta san ɗakin sai ta nufi can. Dan ƙwanƙwasa ƙofar ta yi sannan ta murɗa ta shiga. Yana zaune akan sallaya karatu yake yi. Kallo ɗaya ta yi masa sai ta ji tausayinsa, dan duk ya faɗa. Sai da ya kai aya sannan ya ajiye Alƙur'anin ya ɗaga hannu yana addu'a. Momi kuwa kansa ta nufa ta zauna akan ƙafarsa. Tana ganin ya shafa addu'a ta ce ina wuni. Ba tare da ya dube ta ba ya ce me ya kawo ki gidan nan? Cikin mamaki take dubansa. Laifi ne dan na zo yi maka gaisuwa? Laifi ne da abubuwan farin ciki ya same ni baki zo ba? Sai yanzu da kika ga ta bar duniya ko? Shine kika zo murna. Idanunta a kansa, san bata ji daɗin maganarsa ba. Dan na zo gidanku shine kake gaya min magana? Naga dai mutuwa ta kori komai. Amma tunda zuwa na laifi ne bari na tafi. Ki fi ruwa gudu, dama ba mu neme ki ba. Ta miƙe ta fice. Momi ce ta ce anti jirani, ta biyo ta da sauri. Sai bayan da ta fito kuma sai ya ga bai kyauta ba. Ina laifin wanda ya zo yi maka gaisuwa, amma ai yarinya akwai rainin hankali. Ko ma dai menene sai ya ji bai kyauta ba. Ya miƙe ya fito. A harabar gidan ya tadda Momi na kuka, ya ƙarasa inda take. Me ya same ki? Anti ce ta tafi ta banni. Mai gadin ya ƙaraso yana faɗin Aisha ce ta fita, shine take ta kuka. Ya ja hannunta suka je kan tabarma suka zauna. Dan dama a nan yake zama. Da ya ga lokacin walha yayi ne ya koma ɗakin sa ya sallah. Dan fat ɗinsa ‘yan uwan Hafsa ne a can. Sai da suka zauna ya soma lallashin yarinyar. Da ƙyar ta yi shiru, a ransa ya ce ina ta santa. Yana zaton yau shine karo na farko da ta fara ganinta, amma har take kuka rabuwa da ita? Waye baki biskit ɗin nan? Anti ce wadda ta tafi ta banni. Sai ya ƙara jin rashin daɗin abin da ya yi mata. Duk sai ya ji ya kasa sukuni. Sanda iyalan gidan Alhaji Aliyu suka fito za su tafi, aka nemi Aisha aka rasa. Dadinta ya kira ta, sai ta ce masa tana gida. Gida kuma uwata, waye kai ki? Ta yi shiru don ta san baya son ta hau motar haya.
Sanda suka shigo ya nufo cikin gidan, tana zaune a falo da waya a hannunta. Amma Aisha, kin san na ce miki bana son kina hawa motar haya ko? Ta yi shiru. Hajiya Amina ta ce, "Dan me zaki taho alhalin taron muka je? Ai kya tsaya a dawo tare ko? Kuma da kika san zaki taho ai sai ki sanar da mu ko?" Hajiya, Ahmad ne ya min wulakanci, shine ne tahowa ta. Wulakanci? Faɗin Alhaji Aliyu. Eh, na gaida shi bai amsa ba, sai cewa wai me ya kawo ni. Kina ji ko Hajiya? Ke kike ɗaure wa yaron nan gindi. Dan me zaka yi wa wanda ya zo maka gaisuwa wulakanci, har kana faɗin me ya kawo shi? Ya yi min daidai. Ai dama na gaya mata. Da can bata je gidan nasu ba sai yanzu da abin bakin ciki ya same su? Haka kika ce? To ba za ta ƙara zuwa gidan ba. Ba sai in ya ganta ba ne zai wulaƙanta ta? Uwata, ba za ki kuma zuwa gidan ba. Dadi, ko baka faɗa ba ba zan ƙara zuwa ba. Dama ba zuwa nake yi ba. Yau ma tsautsayi ne ya kai ni. Hajiya dai tsayawa tai tana duban sa tana fasa bakin maganganun nasu. Sai ta shige ɗakinta ta barsa a gurin. Alhaji Aliyu ya ji haushin abin da Ahmad ya yi wa ‘yarsa. Dan ya so ya kira shi ya gaggaya masa magana. Hajiyar ce ta hana shi. Haba Alhaji, yanzu akan ‘yarka zaka ci wa ɗan ɗan uwanka mutunci? To shi abin da yayi ya kyauta? Daga zuwa gaisuwa sai ya ci mata mutunci? Naji, ko ma menene dan Allah kada ka kira shi. Ka ƙyale shi ya ji da abin da yake damunsa. Dalilin wannan abu washe gari Alhaji Aliyu ya ce ba mai ƙara zuwa gidan. Dan da sun so su dinga zuwa kullum har sai an yi uku. Abincin da suke tafiya da shi ma sai aka aika direba ya kai, ya ce babu wanda zai ƙara zuwa gidan. Ranar da aka yi uku ma da ƙyar Hajiya Amina ta lallaɓa shi ya barta ta je. Ita kaɗai ta je da manyan kulolin abinci. Suna ɗaki da Anti Fati, Ahmad ya shigo, ya tsuguna har ƙasa ya gaida ita. Ta ƙara yi masa gaisuwa, har ya miƙe. Ta ce wai shekaran jiya me ya haɗa ka da mutuniyar ne? Ya sunkuya da kansa yana murmushi. Gaskiya Hajiya laifina ne. Ni kaina sai da ne mata haka sai na ji ban kyauta ba. Ni ka yi min daidai, dan ni ma sai da ne mata ɗan biki kafin mu taho. Ai gara a dinga yi mata haka ko za ta nutsu. Da azahar dangin Hafsa suka koma Kano, shi ma washe gari yake son ya tafi, ya samu anta a ɗakinta. Anti, gobe nake son tafiya fa. Amma Ahmad ka tsaya a yi bakwai saboda masu zuwa maka gaisuwa. A'a anti, gara na tafi, garin baya min daɗi. Daurewa ne har na kai yau. Tunda an yi uku yau gobe tafiya zan yi. Ta dube shi, a ranta tana tausaya masa. Shikenan Ahmad, Allah ya ji kan Hafsa. Mu ma karɓi gaisuwar. Wanda ya dage kuma kai zai yi wa sai mu bashi lambar ka. Eh, to hakan ma yayi. Ya miƙe, ina kuma zaka je? Zan je gurin Musti, daga nan zan leƙa gidan Baba Ƙarami. Me za ka yi a can? Yayi shiru. Ni ba bana son yawan zuwanka gidan nan. A ransa ya ce kin ji anta da ƙarfin hali. Mutumin nan ƙanin babansa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan da ƙannansa a gidan, sai a ce ba zai je ba? Ganin tana faɗa ya ce shikenan anti, bar na je gidan Mustin kawai. Yana son ya je gidan Baba Ƙarami don ya ba Aisha haƙuri akan abin da ya mata. Har lokacin yana jin rashin daɗi a ransa, sannan yana ganin bai kyauta mata ba. Gidan Musti ya soma zuwa, shi kaɗai ya samu don matarsa tana gidansu. Ya zauna suna ta hira. Ka san me ban mamaki? A'a, wai Aisha ce da zuwa yi maka gaisuwa. An sosa mata inda yake mata ƙaiƙayi. Ka san kuma wulaƙanci ne mata? Ya ɗaure fuska, kamar yaya? Ya sanar da shi abin da ya faru. Gaskiya baka kyauta ba. Ina laifin wanda ya zo yi maka gaisuwa? Ni ma haka na gani, shine zan je na bata haƙuri. Ya kamata kam. To ai anta ta hana ni zuwa, sai dai zan je tunda ba sani za ta yi ba. A harabar gidan ya tarar da Baba Ƙarami ya rako baƙonsa, ya durƙusa ya gaida shi, ya amsa fuska babu yabo babu fallasa. Ya yi mamakin yadda ya amsa masa gaisuwarsa, sai dai bai kawo ko shi ya yi masa laifi ba. Ya gaida baƙon ya shige cikin gidan. Hajiya ya samu zaune a falo tana cin abinci. Sanda zuwa Ahmad, ya zauna yana faɗin sannu Hajiya, ina wuni? Ta amsa, lafiya lau, ya ƙarin haƙuri. Alhamdulillah, Allah ya ji kanta, ya amsa da amin. Hajiya na ga babu wani iri, amma dai lafiya ko? Gabanta ya faɗi, Allah dai ya sa ba wani abin ya nuna masa ba. Kamar yaya? Na lura kamar ransa a ɓace yake. Ta ɗan yi murmushi, ba zai wuce abokan kasuwanci ba ne suka ɓata masa rai. A ranta ta san yana jin haushin Ahmad ɗin ne saboda abin da ya faru shekaran jiya. Shiru ya ɗanyi, Hajiya Aisha fa, tana ɗakinta, ya miƙe ya nufi ɗakin. Hajiya ta bi shi da kallo, a ranta ta ce, da za ki rufa wa kanki asiri ki auri Ahmad da kin ji daɗi. Tana kwance waya ce a hannunta tana chatting, idanunsa a kanta, ita dai bata gajiya da danna waya. Yayi mata sallama, ta ɗago tana dubansa cikin mamaki. Me ya kawo shi ɗakinta bayan wulakancin da ya mata? Dama ta san yawancin zuwansa ɗakin rigima ce take kawo shi. Ta tashi zaune, a ranta tana faɗin, yau kuma da me ya zo? Yanayin yadda ta ga fuskarsa ya sa ta san ba faɗa ya kawo shi ba. Ya shigo cikin ɗakin sosai, har lokacin idanunsa a kanta. Kawo da kanta ta ɗaure fuska. Ya san ba za ta gaida shi ba. Ɗakin ya ɗauki wani irin shiru, can da ya ce, na zo da baki haƙuri ne akan abin da ya faru ranar nan. Sai da kika taho sai na ji ban kyauta ba, ki yi haƙuri. Ta dago ta dube shi ta kau da kanta. Shikenan ya wuce.
Ya murmushi, to na gode, haka ake son musulmin ƙwarai. Idan an masa laifi ya nuna an yi masa, idan an bashi haƙuri kuma ya haƙura. Na tafi. Ya juya. Sai lokacin ta juyo tana dubansa. Shi ma waiwayawa yana dubanta. Ina son yarinyar nan. Ya ƙara yin murmushi, wai momi? Sunanta kenan? Eh, sunan mahaifiyata ne Khadija, shine muke ce mata momi. Ita ma na lura jininku ya haɗu, dan da kika tafi ta daɗe tana kuka, sai da ƙyar na samu ta yi shiru. Ta nuna tausayi a fuskarta, Allah ya ji kan mahaifiyarta. Lokaci ɗaya fuskarsa ta sauya. Ta sako daga kan gadon ta dawo kusa da shi. Rasuwar baiwar Allah nan ta ruɗa ni wallahi. Babu abin da ya tsaya min a irin abin da ne mata ranar da kuka zo gidan nan. Ta sunkuyar da kanta, idanunta suka kawo ƙwalla. Cikin mamaki yake dubanta. Da na san mutuwa za ta yi ba zan mata haka ba. Ba komai Aisha, ki ɗauki hakan a matsayin rubutaccen abu. Kuma ya wuce. Dan sanda muka fita take tambaya ta wace ce ke, sannan me ta yi miki? Sai na ce mata ta bari mu je gida ma yi maganar. Sanda muka je gida bata ƙara yi min zancen ba, ni ma sai ban yi mata ba. Ta zauna a bakin gado tana share hawaye. Idan har kin yi da na sani da abin da kika yi mata, to ki gyara halinki. Ki kasance mai sauƙin kai tare da girmama mutane ko da shekarunsu yana ƙasa da naki. Ki zauna da kowa lafiya, ko ba komai zaki mutu ana yabanki. Ina amfanin ka mutu ana faɗin mugun halinka? Amma idan ka zauna da kowa lafiya, idan ka mutu mutane za su dinga yabanka da yi maka addu'a. Ta sa hannu tana goge hawaye. Haka ma Hajiya ta gaya min. To sai da safe, dare na yi. Yaushe za ka koma? Gobe. Ha ba dai gobe. Maimakon ka bari a yi 7? Ya murmushi. Talaka bai ga ta zama ba Aisha. Akwai ayyuka a gabana, gara na tafi. Wani abin ne? A'a, da cewa zan yi ko za ka kawo min momi. Ya yi shiru, dan ya san anti ba za ta taɓa yadda ya kawo wa Aisha momi ba, saboda ita ma za ta iya hana ta zuwa gidan. Ka yi shiru, ya gyara tsayuwarsa. To ni dai gobe zan tafi, za ki iya zuwa sai ki taho da ita? Tana gurin anti. Ta yi shiru tana tunani. Anya ko anti za ta bata ita? To shi kenan. Ya sa kai ya fice, ta bi shi da kallo. Sanda Ahmad ya dawo Kano ajiye aikinsa yayi, ya mai da hankalinsa kan kasuwancinsa. Dan so yake ya kasuwancin da gaske, balle yanzu da ya raba kafa, yana yi a Kano yana yi a Katsina. Alhamdulillahi komai nashi yana tafiya yanda ake so. Dan har ya sai mashin da wani ɓangaren fili inda ya soma gini a hankali. Duk bayan sati yake zuwa Katsina, amma wani lokacin baya ma kwana yake dawowa. Aisha ta gaji da zaman gida, ta damu abbanta akan ya sama mata aiki. Duk da a ransa baya son wani aiki, ya fi son ta samu miji ya mata aure, amma ta dage, bayan da zai yi, baya son ɓacin ranta, ya ce zai sama mata. Ta wani gefen tana son ta je ta gano momi, idan da hali ma ta taho da ita ta yi mata kwana 2. Duk da a zuciyarta tana jin anti ba za ta bata ita ba, haka dai ta daure ta shirya ta je. A harabar gidan ta tarar da ita, ta gane ta, da gudu ta je gurinta, ta ɗaga ta sama tana faɗin, baki manta ni ba? Dariya kawai take yi, tana ɗauke da ita suka shiga cikin gidan. Suka Khadija ta samu, suka gaida ita, Maryam ta kawo mata ruwa. Ko ruwan bata kalla ba, don hankalinta yana kan momi. Haka ta dinga yi musu hotuna, ita kam tana son yarinyar. Ganin har yanzu bata ga fitowar anti ba ta dubi Khadija, ko anti bata nan ne? Eh, tana gurin aiki, amma na san yanzu tana hanya. Tana rufe baki sai ga ta ta shigo. Da fara'arta ta shigo tana ganin Aisha ta daure fuska. Gabanta ta ji ya faɗi. Tabbas ba za ta taɓa bata ita ba, tunda ta fara da yi mata haka. Ta daure ta ce sannu da zuwa. Sannu, ta faɗi a taƙaice. Tana zama ta so gaida ita, ta amsa fuskar nan babu yabo ba fallasa. Shiru kamar ba za ta yi magana ba, ta daure ta ce, Anti ko za a bani momi ta yi min kwana 2? Ta dube ta. A'a, ba ta jin daɗi. Don duk dare da zazzaɓi take kwana, sai dai idan ta warke. Ta san hana ta ta yi don bata ga wani rashin lafiya tare da ita ba. To shi kenan. Ta miƙe ta buɗe jakarta, ta ɗauko biskit da alawoyi ta ajiye mata. Ni zan tafi. Zan bi ki. Faɗin momi, idanun yarinyar a kanta. Ki haƙuri momi. Idan kin samu sauƙi zan zo na tafi da ke, kin ji? Tana faɗin haka ta sa kai ta fice. Haka ta dawo gida ranta babu daɗi. Da daddare tana kwance ta kunna datarta sai ta ga Ahmad online. Take ta tura masa hotunan da ta yi ita da momi. Sanda ya buɗe tuni ya saki murmushi, hotunan sun yi kyau sosai. Ya ɗauki wanda ya fi kyau ya ce nice pic, ta ce thanks. A ina kika samu ta? Na je taho da ita ne anti ta hana ni. Ya yi shiru, ya san haka za ta faru. Amma sai ya ce, ba dai ta hana ki ba, sai dai idan akwai wani dalili ko? Eh, ta ce wai ba ta da lafiya ne. Ki bari idan na dawo zan kawo miki ita. Ai kuwa dai na gode. Wata 8 kenan da rasuwar Hafsa. Ahmad ya cire damuwa a ransa, ya mai da hankalinsa kan kasuwancinsa da ginin da ya soma. Komai na tafiya yadda yake so, don kusan bai da lokacin kansa. Yana nan yana can. Yanzu haka ma kuɗi yake haɗawa zai sai shagunan da yake ciki.
Dan mai shagon ya ce siyarwa zai yi. Haka kuwa aka yi siya shagunan guda huɗu a jere. Dama suna dankare da kaya. Shi kam kasuwancin nan ya karɓe shi. San baya ma sha'awar aikin. Duk da Alhaji Adamu ya ce zai lalubo masa wani aikin wanda ya fi wanda ya bari. Ya ce a'a Alhaji, a bashi kasuwancin ma kawai ya isa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.